Shi yasa zaka ga ana samun yara suna ballo ta yanzu. Ko? Eh? Yanzu baka ga kwanan nan wannan Malam Harisu na Jos ba? Ya fito ya ce shi Shehu Ibrahim Inyas shine annabinsu. Ko ba ku ji ba? Ina ganin ciya aka mai daga baya, sannan ya dawo yake cewa ai kuskure ne. Amma magana ce da asali shi Shehu Ibrahim Inyas ɗin ya faɗe ta. Kuma ko kwanan nan na ga wani ɗan Ghana, ina da bidiyon su waɗanda wannan a fassarar da i faɗa a nan a cikin diwani gata a cikin wannan Manasiku Ahlul Widadi da yake faɗa, wannan fassarar da i a nan gurin, wala yadda kaga haka haka suke fassara. Ya faɗa cewa wa kullum wa lailahu wa barhama mubtala, kowa da lailarsa. Ba akwai Majnuna Abi Laila ba? Sai ya ce to shi kan Ibrahim, shi Ibrahim an jarrabe shi bi Ahmad khairin nasi aina baha'i, da san Annabi Muhammad, ya ce shine ainihin kwarjinina. Sai ya ce wa min hasadin jaru alayya wa innani ubarrizu aqrani awana sibai. Ya ce saboda hasada mutane suka yi zalunci a kaina, wa innani, ni Shehu Ibrahim Inyas, mubarrizu aqrani, na tsere wa sa'o'ina awana sibai tun lokacin yarinta, duk wani sa'a na masa fintinkau. Sai ya ce wa qad tamma fatihi inda mahadi wa qad ana jami'u rijalil ghaibi ta taqada'i. Ya ce buɗi na ya cika tun lokacin ina tsumman zanin go. Za ka ga suna fassara buɗin Shehu Ibrahim cewa tun yana tsumman zanin go yake ganin manzan Allah, shine tamma fatihi. Sai ya ce wa qad ana jami'u rijalil ghaibi ta taqada'i. Sai ya ce kaifa ma qata'u fi sharqi wal garbi farfadan. Yanzu ba an fara zuwa aikin hajji ba, jirgin farko ya tashi a Birnin Kebbi. To ba 'yan Najeriya ba, duk inda za a taso daga gabas da yamma na duniya, Shehu Ibrahim ya ce fama qata'u fi sharqi, wanda suka taso daga gabacin duniya, wal garbi da yammacin duniya, fadfadan suka keto ila Makkata, ba abin da ya kawo su Makka illa li shammi shaza'i, sai dan su je su shaƙo kanshin Shehu Ibrahim su dawo. Wanda haka in ka tafi Makka yanzu, to ka je ka shaƙo kanshin sa ne ka dawo. A sai ya ce walimla, kana mamaki ya ko abin ba zai zama haka ba. Wa ainul yawma ainu Muhammadu, a yau ni ne ainihin Annabi Muhammad din ma, saboda sarasir ruhu fi haikali wa riwa'i, saboda duk sirrin Annabi ya yi tafiya cikin jikina da fuskata. Abin da ya faɗa kenan fa. To abin da kuma yaran nan suke faɗa kenan, sai su fito sai ai Shehu Ibrahim ya shine manzon Allah ma ne. Eh, to tun yara na faɗa har shi ma wancan gundume man ya zo ya faɗa. Dan gundume me ne? Allah ya samu dace. Saboda haka ga tafsirin nan nashi, ɗalibai ga wanda suka damu da harkar bincike da sanin me ya faɗa, sai su je su nemi tafsirin su su siya, su samu lokaci kuma su karanta daga bango zuwa bango, sai su ji me ya ce. Mu duk aƙidar da za mu daka, in ba munazara ta kama a yi ba ko raddi, to duka na dalili da ilimi za mu mata. Shikenan. Yanzu ba hankali hankali muka sa ba, duk in mun zo mu ɗauko matsala mu ce wane ya faɗa a littafinsa na kaza, wane ya faɗa a littafinsa na kaza. Ku rabu da Allah da masu zage-zage da masu ƙage da masu shari. Yawa in na faɗa, sanda duk kaga an kasa an koma ana cewa wane kaza ne, ai wane kaza ne, ko mamansa kaza ne, ko babansa kaza ne, to hujja ce ba abu wacce za a kawo. Sai ya ce to bari mu za ka kawo wani abu wanda za a ɗauki hankalin mutane a baza masu ayi a yi nan, sai a daina maganar karatu. To ni kuma yanzu ko ni kace na yi abu yanzu, abin da na san ban yi mai shirin ɗan ɓata ma kaina lokaci sai na kare abu. Eh, kawai abin da na kawo na dalili, ture abin ka ce ba gaskiya ba ne, shine kawai abin da nake buƙata. Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. 13 yau.